Musulunci da daɗewa ya ɗauki mataki na kariyar hankalin ɗan adam, kuma yana daga cikin manya-manyan manuhohi na shari'a da babu saɓani tsakanin malamai, wato cewa hakki ne na ɗan adam a tsare mashi hankalin shi. Da wata ma'ana, wato hukuma kada ta yi sako-sako wurin tsaron hankulan mutane. Kuma wannan tsaron na hankali, shin wani na zai taho ya taɓa hankalin wani, ko shi mai hankalin ne zai taɓa hankalin kai ne? Duk shari'a ta yi tanadi na ba a yarda haka shi faru ba. To shi yasa kaga in mutum ya sha maye akwai haddi da hukuncin da ake masa. In wani ma ya shayar da shi mayen kuma, shi ma akwai matakin da za a ɗauka. Sannan hadisai sun la'anci mutane da dama masu alaƙa da ƙwayoyi da giya da makamantansu masu rikita hankalin ɗan adam, tun daga mai yi da wanda ake yi domin shi, da mai ɗaukowa, da wanda haka ɗaukowa a aza bisa ga mota ce ko wata dabba, da mai saukarwa, da shi mai kaiwa ɗin kafin a saukar, duk waɗanga Allah an ce su a musulunci. To kuma na faɗa maka kuma akwai haddi game da wannan. To rashin tarbiyya babban hanya ce ta yaɗuwar miyagun ɗabi'u da shan ƙwayoyi yake ciki. To kuma kamar yadda na gaya maka, a musulunci hukuma amana ta tsaron lahiyar jama'a da kwakwan hankulansu amana ce da bisa gare ta. Don haka wajibi ne hukuma ta ƙara ƙarfi, ta ƙara kuma nazari, ta kyautata yadda za a ƙara ɗaukan matakai game da hana yaɗuwar miyagun ƙwayoyi da kuma hana masu shaye-shaye sha. Shekarun da suka wuce, wani abu mai ciwo sai ya zama cewa waɗanda ka kira a jefa musu ƙuri'u, sai ka ga wai har su ka yawo da 'yan ƙwaya kuma suna ba su ƙwayar su sha da sunan hargowa da kuwa bayan 'yan siyasa. To amma dai wannan abu ya ragu yanzu ƙwarai da gaske, kuma an yi ta ganin illolin barkacewan mutane. Wani lokaci ma sai ya zama sun soma zama barazana ga masu gidajen nasu. To saboda haka lallai wannan matsala ce babba da ka buƙatar wato mataki na gaggawa, saboda in ba haka ba sai ta ragargaza al'umma, kuma musamman kaga samari waɗanda nan ne wato ake da fata da sa rai wato na ɗaukaka al'umma da ƙarfafarta. In sun komo hankalinsu baya nan, in sun komo an rosa su, sun shagaltu da abubuwan da ba su da manufar ƙwarai, ai kaga iyakar musiba kenan. To saboda haka a taƙaice, da hukuma da iyaye da malamai da ma makarantun ne da duk dai wani wanda ya adda nauyin wasu al'umma akan shi, wajibi ne shi ma shi ba.